Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da shan ruwa kuma sannu mu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashi na 39 da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Sai dai a wannan karan shirin na musamman ne duba da watan azumin Ramadana da muke ciki. Sunana Salisu Baffayo da za mu gabatar da shirin tare da abokan aiki.
Abdullahi Lawal Alhatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sunana Adamu Suleiman Muhammad, mai sauraro da fatan ka sha ruwa lafiya.
To Abdullahi Adamu, barkanku da shan ruwa.
To Salisu, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada?
To alhamdulillah, azumi gashi yanzu ya gangara, sai dai mu ce saura sauran.
Saura ko yau muna 16 ko?
Insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To kaga dai azumi bai hana siyasa a Najeriya ba. Duba da cewa a yanzu haka ana maganar ƙasa da makonni 8.
To ai Salisu, tuntuni ma gwamnatocin da suke shirin karɓar mulki da kuma waɗanda suke shirin miƙa mulkin tuntuni suna ta kafa kwamitoci waɗanda za a yi amfani da su domin gudanar da wannan aiki na karɓa mulkin da kuma miƙa mulkin.
A biki da aka saba yi ranar 29 ga watan Mayu.
Ka san a batu kuma na ƙasa akwai ƙalubale da caccaka haka da ita musamman a sabuwar gwamnatin da za a girka take ƙoƙarin shigowa, musamman daga 'yan hamayya waɗanda suke hamayya da ita, kama daga jam'iyyar PDP da sauransu.
Ka san hamayya ta samo asali a da mutum ma gabanin zaɓen. Akwai waɗanda ke ganin cewa idan har 'yan ƙasa sun aminta da tsarin da gwamnatin APC ke tafiyar da al'amuran al'umma, to za a ƙara zaɓar jam'iyyar APC. Wanda kuma kaga daga abin da 'yar manuniya ta nuna a zaɓen da ya gabata, kusan a iya cewa kamar al'umma sun aminta kenan da jam'iyyar APC.
Sun aminta mana, tun daga shi nan sun zaɓi wanda jam'iyyar ta tsayar.
Ta tsayar. To amma fa suna ganin zaren fa ba kalar yadin bane.
To amma Salisu, daga wani ɓangaren kuma ai mutane har yanzu suna fargaba cewa halin fa da ake ciki a yanzu a mulkin jam'iyyar APC ɗin, wasu suna fargaba cewa shi za a ɗora, wasu kuma suna ganin cewa za a iya samun canji.
ana gani da bambanci.
Bambanci. To wataƙila wannan dalili ne ma ya sanya a wannan shiri namu na Kowane Gauta a wannan lokaci muka samu damar gayyato Abubakar Sadiq Umar, wanda ya kasance tsohon ɗan gwagwarmaya ne a wannan ƙasa kuma memba a majalisar matasan wannan ƙasa, kazalika ya taɓa takarar gwamnan jihar Kano a shekarar 2019 cikin jam'iyyar PPC, ƙwarai da gaske. Abubakar Sadiq Umar, mu ne maka lalle marhaban cikin shirin Kowane Gauta.
Jama'a, assalamu alaikum. Kusan ita siyasa tana ƙara nisa, amma 'yan Najeriya suna ƙara zama ba su da zaɓi ne.
Ban gane ba su da zaɓi ba, ta yana za bayan su suka fito suka zaɓi gwamnati.
To Eh, su suka fito, amma in ka kalli mutanen da suka fito takara, mutum nawa ne suka yi takarar shugaban ƙasa? Mutum huɗu ne.
Ce mutum huɗu.
Ba a ce huɗu ba, domin dukkanin jam'iyyu 18 kowanne na da ɗan takara.
Amma dai 'yan siyasar da suka fito aka fi jin amansu, ai mutum huɗu ne.
Haka ne.
To abubuwa da yawa ne suka taka rawa wajen zaɓar jam'iyyar APC.
Kamar me da me da me?
Na farko dai addini ya yi rawa, ya taka rawa ƙwarai da gaske. Addini da ƙabilanci, waɗannan abubuwa biyu su ne gadon bayan wannan zaɓen da aka yi na shekara ta 2023.
Idan na fuskance ka, kana so ka ce su al'ummar ƙasa kawai da wannan abubuwa suka yi la'akari, ba dan abubuwan manufofin da ita gwamnatin ta ambata ba ko
Gaskiyar magana, mutane ba su kalli waɗannan abubuwan ba.
To ta ina addini ko ƙabilanci ya shigo har aka zaɓi
Ai tun daga inda aka ce an fitar da musulmi da musulmi, jam'iyya mai mulki ta fitar da 'yan takarkaranta, musulmi shugaban ƙasa, musulmi mataimaki. Idan ka kalli waɗannan jam'iyyun guda biyu, da LP da NNPP, gaskiyar magana ba wanda ya zaton dama za su taka rawar ma da suka taka, saboda me? Kusan sababbin jam'iyyu ne. Mu kuma a har yanzu daga fara demokaradiyya ba mu yi wannan gogewar da za mu iya ajiye waɗannan jam'iyyun da suke da structure a jihohi 36, mu ajiye su, saboda gwamnoni da suke da su waɗannan manyan jam'iyyun da suke mulki a kusan jihohin Najeriya. Gwamnoni suna da tasiri a siyasar Najeriya, da 'yan majalisun tarayya da sanatoci. Ba yanda za a yi ka zo ka kalli jam'iyyar da take da gwamnoni guda 25.
Da wadda take da 10, sannan ka zo ka ce za ka zaɓi jam'iyyun da ba su da gwamnoni ko da ɗiɗi a jihohinsu ba.
Zai yi wahala.
Zai yi wahala. Kuma ɗaya daga cikin ita alfarmar da APC ta samu shine tun a wajen fitar da gwani an so jam'iyyar APC ta so ta shigo da ɗan takarar da suke so ta bayan gida, amma waɗannan gwamnonin da suke da jam'iyyar suka nuna wannan tsarin ba su karɓe shi ba, suka haɗa kansu suka fitar da ɗan takara. Duk wanda ya ga yadda aka yi firamare ɗin aka fitar da Bola Ahmed Tinubu, to magana ce gaskiyar magana ta lokaci cewa zai wahala ba shi zai ci shugaban ƙasa ba. Domin kamar yadda na gaya muku, sun shiga zaɓe da gwamnoni aƙalla wajen gwamnoni 25.
To amma ka tabbatar da cewa jam'iyyu biyu su ne masu ƙarfi.
Masu goya mar baya
Su ne masu ƙarfi.
A baya ka ce al'ummar ƙasa ba su da zaɓi, dole ne su zaɓi jam'iyyar APC ɗin nan ba tare da la'akari da waɗancan matsaloli ba ko kuma rashin cika alƙawari.
Eh, to ai shine rashin zaɓen. Shine rashin zaɓen. Kamar yadda nake gaya maka, gwamnonin nan ko kana so ko ba ka so, su suke da ruwa da tsaki saboda akwai talauci a cikin al'umma.
To ka manta da cewa mutane su suke fita su yi zaɓe? Ba gwamnonin nan ba.
A mutane ne suke fita suke yin zaɓe, amma zaɓe ina gaya ma ba wai a Najeriya ba, har a Amerika ba a yin zaɓe sai da kuɗi. Ba a yin zaɓe sai da kuɗi.
Ita jam'iyyar hamayya ta PDP, kana nufin ba ta da kuɗin da za ta iya fitowa ta yi zaɓe?
Tana da kuɗi, amma shine dalilin ai kuɗin ne ma ya sa har ta zo ta biyun ai. Kuɗi da take da su da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun tarayya ne ya ba ta damar da ta zo ma matakin da ake kiranta ita ce ma ta biyu.
Baka ganin cewa akwai yiwuwar gaba za ta zo da talakan Najeriya zai samu wannan ƙarfin gwiwar ko wannan damar da zai canja canjin da yake buƙata na ƙashin kansa?
Eh, akwai wannan sa ran ƙwarai da gaske, kuma tafiya ai ta fa alamu sun fara nuna. Shine dalilin da yasa yanzu a wasu daga cikin jihohin da ba a taɓa zaton wasu jam'iyyun ma za su ci zaɓe ba, gashi nan kuma sun ci. Yanzu misali a nan jihar Kano, yaushe NNPP ta fito? Amma kalli yadda ta zo ta ci zaɓen gwamna, ta ci zaɓen sanatoci, ta ci zaɓen 'yan majalisar tarayya, ta ci zaɓe 'yan majalisar dokoki a jiha. So wannan alamu ne. In ka kalli Peter Obi, kalli yadda aka yi zaɓe, yadda jam'iyya mai mulki ta APC a Lagos ta kwaci kanta da ƙyar a hannun Labour Party. To wannan ne yake aika saƙon cewa waɗannan jam'iyyun da suke mulki suke ganin sun zo kenan, su ma yanzu sun fara gaya wa kansu cewa to in dai ba su yi abin da ya kamata su yi ba, abin da talaka yake so su yi, tafiya tana tafiya, waɗannan ƙananan jam'iyyun yanzu sun fara tasowar da za su zo su ƙarar da waɗannan jam'iyyun da suke jin cewa su sun gagari kundila.
Yanzu nan da 'yan makonni ake sa ran shi Bola Ahmed Tinubu, zababben shugaban ƙasa, zai karɓi mulkin jan ragamar ƙasar nan tsawon shekaru 4. Kana tunanin za a ga abin da aka gani a baya ko kuma akwai canje-canje da watakila za a iya samu tsakanin abin da ya gada da kuma abin da zai gudanar?
Akwai canji mai yawan gaske da za a gani ƙwarai da gaske, saboda ai in ka kalli tarihinsu da shugaban ƙasar da zai bar mulki a siyasa ba iri ɗaya ba ne. Shi shugaban ƙasar da yake kan mulki gaba ɗaya rayuwarsa ya yi ta ne a gidan soja. Abin da ya iya kenan. Ba yanda za a yi kai ba da tarihin siyasar Najeriya sai ka rubuta sunan Bola Ahmed Tinubu, domin su ne ma suka kwato ma ita karan kanta demokaradiyya daga hannun soja. Yana ma sai da ya tafi gudun hijira ma ya dawo a 1999 ya zo shiga takarar gwamna ya ci zaɓe. In ka kalli zaɓen da aka yi da yanda aka fitar da 'yan takara da yanda aka shiga zaɓe aka ci, irin zaɓen da ya faru a 1993 na Chief Moshood Abiola da Baba Gana Kingibe marigayi, irinsa sak aka yi a 2023 ɗin nan.
Abiola.
So abin da Abiola ya so ya yi wa Najeriya a 1993 bayan shekara 30, yanzu shi muke sa rai za mu gani a wajen Bola Ahmed Tinubu.
To Abubakar Sadiq Umar kenan, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma memba a majalisar matasa na ƙasa da wannan maudu'i. Abdullahi.
Kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a shekara ta 2019 a cikin ƙarƙashin tutar jam'iyyar PPC.
Haka yake. To ina ga Adamu, sai mu dawo siyasar jihar Kano ko?
To ka san jihar Kano a jiya akwai sanarwa da ta fita ta bakin jagoran ko shugaban kwamitin karɓar mulki na jam'iyyar NNPP.
Sanata Abdullahi Baffa Bichi.
Na'am. Sanarwa ce da ya fitar da ita wanda suke ba da shawara ga shugabannin ƙananan hukumomi, musamman a guraren da ake gani za a maimaita zaɓe, na jan hankalinsu wurin yin amfani da kuɗaɗen al'umma, musamman a wancan zaɓen cike gurbi da za a yi.
A ranar kuma su ma ɗin a mabambantan mazaɓu da ke faɗin birnin Kano.
A ranar 15 ga watan Afrilu nan da muke ciki. To wannan shawara ce ko umarni ne? Tunda ka san Abdullahi, maganganun da suke fitowa daga ɓangaren jam'iyyar NNPP mai shirin karɓar mulki suna zuwa ne a matsayin shawarwari. Har ma ita gwamnati take ganin kamar ana mata katsalanda.
Suna zuwa ne a matsayin shawarwari, amma kuma Salisu, idan mai hankali da nutsuwa ya kalla zai ga cewa shawara ce, amma kuma kashedi ne take yi kafin ta shigo ga abubuwa da dama. Saboda waɗannan abubuwan da irin wannan shawarwari masu kama da kashedin Ko tsawatarwa, wasu alamu ne da suke nuna irin kamun ludayin mulkin da mutane ya kamata su tunanin samu daga jam'iyyar da za ta shigo mulki.
ko tsawatarwa.
To amma ka san wannan shawarar tuni za a iya cewa ta fara samun suka. Don tuni ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi 44 ta jihar Kano Suka fitar da sanarwar ƙalubalantar wancan shawara da ita jam'iyyar NNPP ta bayar, wanda suke ganin kamar ana shiga hurumin da bai dace a ce ita jam'iyyar NNPP
Algon ko? Kamar da yadda suka yi ƙalubale a baya na cewa gwamnati bata karɓi mulki ba, ba hurumin ta bane.
Har yanzu a bisa doka da ka'ida suna cewar jam'iyyarsu ta APC da gwamnatin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita ce gwamnati har sai 29
ga watan mai kamawa ba.
Sannan
To ai Salisu, ina ga kafin mu je ga batun sukar, ya kamata mu saurari muryar shi shugaban kwamitin
Dr. Abdullahi Baffa Bichi ba.
Mun fitar da wannan sanarwa ne a mataki na shawarwari da muke ba wa al'ummar jihar Kano akan abubuwa da suka shafi harkar gwamnati, domin gwamnati mai mulki yanzu tana da kwanaki da ya rage ta bar karaga, kuma gwamnati mai shigowa tana shirye-shiryen shigowa. A wannan shi sa muka ba da shawara musamman ga su shugabannin ƙananan hukumomi da manya-manyan ma'aikata na ƙananan hukumomi, saboda muna da masaniya a yadda ake yin amfani da dukiyar al'umma matakin ƙananan hukumomi domin yin harkoki na siyasa. Ga kuma zaɓe yana karatowa ranar 15 ga wata, za a yi zaɓe na maimai a wurare da ɗan dama a wannan jiha. Wannan ya zama wajibi mu ba wa su shugabannin ƙananan hukumomi shawara cewa lallai lallai wannan abubuwa da ake yi a baya yanzu ya kamata yi ƙoƙari yi dukkan wacce za su yi su gudanar da ayyukansu bisa doka, bisa ka'ida, musamman kuma harka ta kuɗi na al'umma, ya kasance duk abin da za a yi da dukiya ta al'umma a yi ta bisa doron ka'ida, a yi ta bisa doron hukunce-hukunce na yadda za a kashe kuɗi na gwamnati. Ba ma so a samu akasi a ce an ɗebi kuɗi na hukuma an ba wa jam'iyyar siyasa ta zo tana yin amfani da su.
Dr. Abdullahi Baffa Bichi kenan, shugaban kwamitin karɓar mulki daga ɓangaren jam'iyyar NNPP mai shirin girka gwamnati.
Bayan yin wannan kashedin nasa kai sai kuma maganar sukar ta fito. Ban sani ba ko an samo muryar sukar.
Sai dai mu saurari martani daga bakin tsohon kwamishina kuma tsohon ɗan takarar kujerar majalisar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda kasan duk lokacin da aka yi irin wannan akan ji ta bakinsa.
Baya ganin zaɓe sai ya tsinka.
Yauwa, yana magantuwa.
Na farko dai dole ka yi Baffa Bichi uzuri a matsayinsa na ya jahilci jiha da ƙananan hukumi, bai taɓa riƙe ta ba ko bai san me ike ciki ba. Amma dai da ya yi shawara da mai gidansa Kwankwaso da bai rubuta wannan takarda ko ya yi wannan bayani ba. Domin da ya gaya masa abubuwan da suka faru lokacin da primary election tsakaninsa da shi da Buhari. Amma lokacin da mai girma gwamna ya zo ya canja wannan tsari. Saboda haka duk abin da suke zargi ko suke yi a baya ba irinsa ba ne. Kuma wannan zaɓe da za a yi 'yan majalisu ne guda 14, kuma duk mu muke da rinjaye sama da guda 10 a ciki. Kuma in Allah iya da in an yi wannan zaɓe za mu ci wannan zaɓe, mu samu 'yan majalisar mu guda 14 ƙari. Kuma wannan za ta nuna al'ummar jihar Kano cewa dama zaɓen da suka ci akwai kuskure, wanda dama an ɗaura kaya zuwa kotu, wanda kuma in Allah iya da kotu za ta yi adalci za a dawo. Amma dai abin da muke cewa shine tunda shi bai san mulkin jiha da local gamman ba, za su shigo zai gani. Za ko mu zara ido wannan fom da suka raba na matasa da mata 100,000 da za su bayar a wata 3, da kuɗin ƙananan hukumi da za su ba su 'yancin gashin kai kamar yadda suka faɗa, da kuma ilimi kyauta, za mu zuba ido mu ga me za su yi a cikin kwana 100, sannan mu ɗauko alƙalami da biro mu tunawa musu ko mu gaya mutanen Kano a gane ko su waye kafin kotu ta yanke hukuncinta tun daga ta farko a zuwa Supreme Court. Wannan ba zai taɓa canza mana ra'ayi ko a ji wani abu ba. A fito a zaɓi 'yan majalisar nan gogaggu wanda suka ci zaɓe, irin su Labaran Audu Madari, irin su Kore, irin su a cika gasu nan da yawa wanda dama su suke da rinjaye. Kuma in an wannan zaɓe 15 ga Ga wata za su ci zaɓe. Haka majalisar tarayya su Alasan Ado da sauran duk waɗannan wanda za a sake, in Allah yadda APC za ta ci zaɓe, ba gudu ba ja da baya. Muna jiran su, in sun karɓa za mu ga wanne bayani za su yi tsakanin jagoransu wanda ya riƙe gwamnatin jihar da kuma wanda izo da ita yanzu, su fito su yi wa mutane bayani, sannan sai al'umma su yarda da su. Wannan shine abin da yake akwai, amma dole kai ma'uzuri a matsayinsa bai san yadda karamar hukuma da jiha take ba, dole yake rubuta wannan takarda, kuma da ya tuntuɓa da bai rubuta ba. Wannan ko aka ba mata tasu, za a fito za a yi zaɓe, kuma za mu ci zaɓe, APC za ci zaɓe insha Allah.
Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso kenan, tsohon ɗan takarar majalisar tarayyar ƙasa a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, kuma tsohon kwamishina a ma'aikatar raya karkara. Ka san idan al'amura irin wannan suka zo, ba ka rasa waɗanda suke shinshine shinshine, amma shi daga yadda takun Musa Ilyas yake bai nuna cewa zai ba da kai ba.
Ai shi ka san ya saba yawanci adawa.
Ba su taɓa zama dama ina ga kujera ɗaya da shi Kwankwasiya ba.
jagoran
Kuma ka san dama shi mutum ne da ya riga ya saba da ya azumin shekara kaza ma Gwamnati in ma babu
Ya saba.
kuma ya ta ya ta adawa da ita.
Kuma ya ta adawa baya fasawa.
Baya gajiya.
To amma dai duk da haka akwai wasu 'yan cikin jam'iyyar NNPP da take shirin karɓar mulki da suke ganin cewa fa akwai fa waɗanda suke a jam'iyya mai adawa wanda suka shekaru ma suna maganganu marasa daɗi da ne marasa daɗi da Kwankwasiya, kuma yanzu suke cirin shinshinar dawowa domin a ci moriyar Eh, 'yan ta yi daɗi ta nuna musu.
suna hamayya ko adawa da Kwankwasiya. 'Yan ta nuna ta yi daɗi kenan. 'Yan shan kai. A cikin su kasan ake samun kwarkwasa.
Fidda mai giji ba.
Da mai giji.
Kamar yadda muka ji Jamilu Shehu Bakin Ruwa Bakwankwashe daga ƙaramar hukumar Dala yana jan hankali ga jagororin jam'iyyar.
Magana da mutane suke ihu suke karajin cewar a'a, wai yanzu an kafa gwamnati, akwai wasu 'yan shan kai suna nan za su zo su rufe mutanen da suka zuba dukiyarsu suka dake jikinsu da ɗanyen kara. To ina so in tabbatar wa da mutane, musamman karamar hukumar mu ta Dala, babu wannan maganar. Alhaji duk wanda ya Kwankwasiya yau Kwankwasiya hidima mun san su. Yanzu a karamar hukumar Dala muna da shugaba Alhaji Ɗayyabu Ahmad mai turare Galadiman Gado da Masun Kano da Sinamadi. Zaka zo ka ce wani zai zo ya sha kan mutane ne? Yanzu ka duba fa a irin tsarin mu na kasuwar Kantin Kwari, akwai matashi wanda yake da arzikinsa a hannu ya ɗebo dukiyarsa ya dinga kashewa a wannan tsari, shine Alhaji Inuwa Mararraba. Duk inda ka shiga ba inda ba za ka ga banoni da yawa. Shine Abba Kabir Yusuf banoni da gudunmawar da ya dinga yi da aljihunsa. Yanzu kana ji kuma sai kawai wani ya zo ya tsalle ya sha gaban irin waɗannan mutanen kuma.
Yanzu wannan maganganu da kuke yi fa, wani Allah wani ya iya cewa tun ma ba a karɓi gwamnatin ba ma kun fara neman haɗa fitintunu a cikin juna.
Ba maganar fitina ba ce, magana ake ta wasu da suke wata jam'iyya ba su zo sun ba da gudunmawa a wannan tsarin ba, wai su zo su sha kan waɗanda suka zuba dukiyarsu suka taimaki tsarin. Shine muke maganar, ba wannan maganar. Alhaji duk ɗan Kwankwasiya shiga hayyacinsa, wannan gwamnatin da ake cewa wai akwai wasu da uwarsu ba ta mutuwa, to a wannan karan za ta mutu. Kwankwasiya ta yi tsari, wanda ya Kwankwasiya da shi za a yi gwamnati, wanda bai Kwankwasiya ba ya zauna ɗan kallo ne, in an yi titi zai hau.
Idan kuma waɗancan ɗin da za su shigo suna da wata gudunmawa da za su bayar?
A'a, ba wata gudunmawa da mutum zai bayar. In yana da gudunmawa ya zauna daga inda yake ba mu shawara. Magana muke ta cewar lalle lalle Alhaji Inuwa Mararraba ya kamata al'ummar jihar Kano su yi masa addu'a irin gudunmawar da ya ba wa injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ɗan kasuwa ne matashi mai kuɗi a hannunsa. Saboda haka da wannan nake mika godiya ga al'ummar da suka taya ni ta'aziyar ɗan uwana da na rasa, da waɗanda suka je da waɗanda suka yi masa addu'a daga gida. Ina godiya, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan dukkanin al'ummar musulmi.
Jamilu Shehu Baƙi Ruwa kenan daga ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum a ƙaramar hukumar Dala.
To Adamu, kaji shi Jamilu yana ganin fa sun riga sun ja layi. Ka san jami'ar hamayya ba ɗaya bace, ba wai APC kaɗai bace.
Kala kala ce.
Akwai ADC, akwai ADP, akwai YPP, To wasu ba sa iya jura azumin gaskiya na siyasa.
akwai PRP.
In dai gwamnati ta zo zaka ga ko ta wani hali sai sun samu sun shiga ƙwarai da gaske.
suna zuwa yankan
Akan wannan dalili ne sa ya muka samu karɓar bakoncin Awwal Waro mai zane ja'in.
Ɗaya daga cikin hadiman Malam Shekaru.
Wanda kafin samun kai a jam'iyyar PDP dan jam'iyyar APC ne.
Kwarai da gaske.
Shin ana nan a PDP ko akwai tunanin
canja sheka?
A to ai gashi ka faɗa da kanka, Kano, shugaban ƙungiyar Kano fa sai abin da Sardauna ya ce. Muna nan a cikin PDP kuma muna ƙoƙari mu ga inda PDP za ta yi nasara cikin yadda Allah a 2027, domin a ganin hadari mu ba zai sa mu wanka da kashi ba. Wannan duk abubuwan da ake magana, wasu ana tunanin 'yan shan kai ko wasu waye, a bari a ga yaya kamun ludan yake. Duk wannan da suke magana, kamar shi yanzu na ji Jamilu Shehu Bakiru yayi magana akan 'yan shan kai. Shan kai kala kala ne. Mu daga gwamnatin akwai wanda suke ta gayyata mu tun kafin ma a zo a ce an ci zaɓen, har kuma cin zaɓen ana gayyata mu. Ya danganta da wacce gudunmawa za ka bayar, yaya capacity ɗinka yake. Amma mu mun san cewar wannan tafiyar tasu na ciki ma ba su tsira ba, barantana na waje. Muna nan akan manufanmu.
Ta nema wa jihar Kano maslaha da mafita a 2027. Kuma kamar yadda ka faɗa, wasu ba sa iya yin azumi, ya danganta da rayuwar mutum. Wani bai san ina zai je ba idan gari ya waye, kawai siyasa ita ce a gabansa. Babu wata sana'a, babu wani aikin yi, babu wani motsi, kawai illa iyaka alayin siyasa. Mu kuma alhamdulillah, tarbiyyar gidan Sardaunan Kano ba siyasa ce kaɗai, ko ba kada aiki siyasa ma.
Rayuwa fa ba gwamnati da 'yan siyasa an ce tana da wahala.
Wannan Mu yan gwagwarmaya ne, mu buƙatar mu yaya matashi zai tsaya da gindinsa, ya san cewar yana da yanci, ya san cewar akwai abubuwan da ake gudanarwa na rayuwa ba sai da siyasa ba.
Yanzu dai Auwalu Waro, kun ɗaura ɗamarar fara yin azumi na shekara 4 kenan ko 8?
Mu dai na shekara 4, domin Kwankwasiya na tabbatar wannan gwamnatin da za a yi tun daga yanzu idan ka kalli suwaye a cikinta, zai wahala a ce an ma yi mata zaton cewa za ta yi shekara 8, saboda me jiya ta yi baranta na yau.
Duk da manufofin da ake gani sun aiwatar da al'umma suka zo suka yi tururuwar dawo da gwamnatin.
Shi yanzu wannan ai tausayi ike ban daga shi har Abba Gida Gida tausayi suke bani, saboda an cika da yawa yan zato wa'anda gwamnatin Ganduje ta yi barna alaji, ta sa mutane wa'anda ba su cancanta ba, wanda za ka tarar mutum ba ilimin arabu babu na boko, an ɗauki kujera muhimmiya da ya dace a ce wani babba ne a jihar nan aka bashi.
Shi wa ke.
To da yawa 'yan kwankwasiyar matasan sun shigo ciki saboda su ma samu wancan damar, saboda suna gani idan Allah ya ba wa Kwankwasiya kowa zai zama shi ma wani rabu kaza, SA kaza, advisor kaza, waye kaza, wanda na tabbatar a Kwankwasiya ba haka ba ne. Kuma Kwankwasiya a yanzu ba ta da hanyar da za ta zo ma ta samu kuɗin da za ta riƙe 'yan jam'iyyar.
Amma Walwaro mai zane, a baya ka yi magana cewa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi barna. Kar ka manta fa, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi ayyuka a jihar Kano waɗanda tarihi ba zai manta da su ba. Da akwai gada da ta taso daga wajen Triumph ta kawo har wajen kusan Kano Club. Da akwai wannan gadar da aka yi ta sama da ƙasa a nan wato hanyar Mariri. Da akwai gada da aka yi a Ƙofar Ruwa. Da akwai gada da aka yi a Gadon Kai. Akwai tituna da suka yi da manya-manyan ayyuka.
Ga tafan Shekara ma.
Ga tafan Shekara, wannan duk ne ba kuwa.
Hanyar unguwarsa Ja'in.
Hatta mutanen da suka fi mu adawa baka, dan akwai farar adawa akwai bakar adawa. To yan bakar adawa ma sun yadda Ganduje ya aiki, mu ba mu a gensa ɗinsa, amma barnar ita ce wajen danna haƙƙin talaka. Ma'aikacin gwamnati yana ɗarɗar idan lokacin biyan albashin sai, ɗan fensho yana ɗarɗar wajen karɓar fensho ɗinsa, ɗan dukkanin wani abu da zaka san cewar 'yan kasuwa masu kasuwanci suna ɗarɗar, baƙi da za su shigo su siyi kaya a garin Kano su fita, suna shigowa kamar barayi, a sace a sace kuma suke fita. Wannan ba karamar illa ba ce. Sannan na biyu, da wajen rushe-rushen nan da ake magana, Ganduje ya taɓa inda ya kamata a ce a rushe, amma idan ruso Abba izo wannan ba zai zama aiki ba. Ina ba shi shawara ya ɗauki aiki mai kyau da Sardaunan Kano ya ɗauki kyawun aiki na Kwankwaso, ya kuma ɗauki kyawun aiki na Ganduje, domin ɓarnar da aka yi a baya Allah ba zai tambaye shi ba. Tun ma daman buƙatar mu ta kyau, buƙatar mu jihar Kano ta samu dama a ce tafi ko ina sai mu zo mu dafa ai duk abin da suka yi da maka shiga jikin Ganduje.
Kun karaya a jam'iyyar PDP kenan. Ku dafa ku shiga cikin gwamnatin a yi da ku kenan koya.
Ai mu buƙatar mu waye zai yi manufa irin ta Sardaunan Kano. Ai duk lalacewa ba ai lalacewar gwamnati ba irin ta Ganduje, amma mun shiga ciki.
To irin manufarsa ɗaya kenan da Kwankwaso.
Amma idan Abba ya ɗauko irin wannan aikace aikacen na alheri na gina jiha da gina al'umma, to manufar Sardaunan Kano ce, sai mu zo mu dafa masa.
Auwalu Waro mai zane kenan, shugaban ƙungiyar Kano Sai Abin da Sardauna yake ce. Sannan kuma muna mika godiya ta musamman ga shi Abubakar Sadiq Umar, dan gwagwarmaya kuma memba na majalisar matasa ta ƙasa baki ɗaya, kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PPC a shekara ta 2019.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami.
A madadin Nasir Salisu Zango wanda ke matsayin jagoran shirin da kuma 'yan uwa abokan aiki da muka gabatar da shirin, Salisu Baffayo da kuma Adam Suleiman da Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, a koda yaushe Umma Suleiman Sagagi ce ke sada mu da ku. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.